Kasa baccin ne?
Ta yaya zan yi bacci bayan ka hana ni? Don Allah ka rabu da ni.
Kai me yasa kike gujewa abokin arzikin ki ne? To ina so ki sani, abokin arziki baya taɓa gujewa abokin arzikinsa. Kuma ni da ke ba za mu taɓa rabuwa ba har sai lokacin da kika daina numfashi. Kuma ina so ki sani, ke za ki riga ni mutuwa.
Hijabi, hijabi. Yayin hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. Kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa. Karka sa ranka a inda ba za ka ga daidai ba. Komai za ka yi ka dangana wa Allah ka ga daidai. Shi rabon kwado baya hawa sama sai hannun me shi. Komai ka kaddara Allah ke yi ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya ba mai hanawa. Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutantar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka. Hijabi, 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 hijabi. Na rasa ya zan yi kuɗi, ni zan so na yi kuɗi. Komai zan in samu kuɗin shi ne burina. Ko wace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi. Hijabi kayan shi ne burina. Ko wace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi.
Kuma da na san haƙuri za ki bani, da ban zauna na saurare ki ba. Kada ki manta, mutane suna yin abin da suka ga dama a kan idanuwanmu. Suna amfani da kuɗi wajen biyan buƙatar kansu. Kuma sannan ni ne haƙuri in zauna a cikin halin da nake ciki? To ba zai yiwu ba. Sai na sama zuciyata abin da take so.
Allah shi ke azurta ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutantar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka. Hijabi.
Ya Allah, ga mijina nan. Allah ka kare min shi da karewarka, ka suturta min shi da suturtawarka. Allah ka kare min shi a dukkan inda yake. Allah ka tsare min shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A wannan zamanin ba za ka taɓa zama mai ƙima da daraja ba matsawar baka da kuɗi. Kana ji kana gani ka kasa rayuwa matsawar baka da kuɗi. ‘Yan uwanka su dinga ganin ka a banza, abokananka su dinga ganin cewa tamkar mara daraja ne kai saboda baka da kuɗi. Aisha, sai an tara mata 1000 za a samu irinki. Abin da nake so ki sani, ba zan yi haƙuri ba, kuma ko ta halin ƙaƙa sai na nemi kuɗi.
Allah shi ke azurtawa ba wani ba. Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutattar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka.
Ba haka muka yi da kai ba, amma abin da nake so da kai, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Kuma ba za mu sake haɗuwa da kai ba ba tare da na kai maka kuɗinka ba.
To wallahi duk da muka ƙara haɗuwa da kai baka ban kuɗi na ba, duk abin da na ma babu ruwana.
Na yadda na amince, duk lokacin da muka sake haɗuwa da kai ba tare da na kai maka kuɗinka ba, ka ɗauki duk matakin da ya kamata ka ɗauka a kaina.
Ka tabbata? Ka tabbata?
Na tabbata, na tabbata, na tabbata.
Ka tabbata? Ok, to shikenan. Allah ƙara.
Daman neman ka nake yi. Daman ka san ba za ka iya ci da matarka ba, ka aure ta, sai ka zo kana ci min bashin awara? To ni ma nan kaddara ce ta fito da ni daga gidan mijina, din na kasa haƙuri, mijina baya iya ci da ni. Kai kuma wallahi baka isa ka zo in riƙa ci da matarka ba, don ba ni na aure ta ba.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba wai na ce ki ci da matata ba ne. Wallahi matsaloli ne suka taru suka yi min yawa. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ba za mu sake haɗuwa ba ba tare da na baki kuɗinki ba.
To lalle kuwa kai gaggawan kamun kuɗi na, in ba ka bar ranka zai matuƙar ɓaci.
Ki haƙuri, zan yi gaggawar dawo miki da kuɗinki.
Zan samu kuɗi shi ne burina. Ko wace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na kamu, na rasa ya zan yi, na.
Kuma manzon Allah yana cewa tazawwajul wadudal waluda, nan sai ka lura. Waya ƙolo kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul wadudal waluda, ku auri matan da kuke so, alwaluda masu haihuwa, fa inni mukasir bikum al-anbiya yawmal qiyamati. Yace domin zan yi wa sauran annabawa alfahari da yawan ku ranar alkiyama. An gane? Yawwa.
Ina so ka sani cewa duk wuya duk rantsi ina tare da kai, ba zan taɓa guje maka ba. Wahala ko wani matsi na rayuwa ba zai taɓa sawa na ƙaurace maka ba.
Ina so ki sani, ni ba zan iya rayuwa cikin ƙunci da wahala ba. Kuma na ƙudurci aniya akan cewa sai na guje wa talauci duk nisansa. Don haka ki canza magana, saboda bata samu gurbi a cikin zuciyata ba.
Ina so ka fahimci cewa duk wanda ka ga ya arziki a duniya, kowane ne, to abokin yin arzikin nasa ne ya zo. Kuma a cewa ne abokin arzikin wani, babu wanda ya sani. Abokin arzikin nan naka yana iya yiwuwa a cikin jininka ne, ma'ana wanda yake da nasaba da kai ne ta kusa ko ta nesa. Wani lokacin kuma a'a, ba ma ɗan garinku ba, wa gairahum. Wani lokacin wani mutum ne daban, wani lokacin kuma wani sanadi ne daban. Shi dai Allah shi ya bar wa kansa sani, amma dai baka yin arziki sai da sanadi.
Yanzu malam, yaushe abokin arzikin nawa zai zo har mu haɗu da shi, har na samu abin da nake so na samu?
Ya salam. Abokin arzikinka idan ya zo za ka yi arziki. Kuma arzikin nan kashi-kashi ne, akwai na duniya, akwai na lahira. Wani sai a bashi biyun duka, wani a bashi ɗaya tal ya samu a duniya, lahira ba ya da shi, Allah ya kiyaye mu. Wani kuma ba za a bashi a duniyan ba ya samu a lahira. Garajen me kake? Zamanan kalila. Haba.
Malam, rayuwar da ake ciki dole sai mutum ya yi gaggawa domin ya samu abin duniya. Matsawar baka da abin duniya, kamar yadda na gaya maka a baya, to baka da ƙima, baka da daraja a idon kowa.
To da haka ka ƙara haƙuri, domin arzikinka dab yake da ya zo, babu wanda ya sani sanda zai zo. Hanyoyin da ake bi a yi arziki hanyoyi ne ƙwaya biyu kawai. Kawai ka roƙi Allah shine hanya farko. Hanya ta biyu kuma ka yi sana'a. Don ba da za ka tsauna kana ta roƙon Allah ba za ka je ka yi sana'a ba, a sako ma za a yi daga sama man anta. Amma ka roƙi Allah shine matakin farko, sannan ka tafi kai sana'a, sai ka ga Allah ya baka. Sannan kuma duk abin da za ka yi a gudanar da sana'ar ya zama gaskiya. To idan haramun ta kai tudun dutsen dala, wallahi wajiya za ta ba za ta zama abin nan ba mai albarka ba. Amma idan halaliya ce, wa in ƙalla za ka ga tana ɗaukaka, tana ɗaukaka, sai ta je inda ake so. Saboda haka ka ƙara haƙuri malam, ba abu ne da yake buƙatar gaggawa ba.
Na shiga uku na lalace. Me ake da wannan rayuwar da na tsinci kaina a cikinta? Wallahi da wannan rayuwar da nake ciki, wallahi malam gwanda mutuwata.
Ka ƙara haƙurin nan, ba haka ake yi ba, ba a yin garaje. Yawwa.
Shikenan kawai.
Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi.
Ai mutum zuciya yake kallo ba ruwansa da tunanin
Na kamu, na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi.
juyo da hankalinsa.
A'a, saurare tukuna, barka ji. Ina zuwa. Kayan ai sun zo. Suna saukewa daga port. Motoci da masu Najeriya aka fara ɗauka suka taho. A to madalla. Abin da ke son samu ƙyaƙi a ɗauka ne zaka ce mun ba a kawo ba. A to madalla. To yanzu abin da nake so da kai. Kaga akwai 45 million naira wanda za a samu a setting wannan kamfani. 5 million naira, what is 5 million? 5 million naira ɗin me? Wannan ai mai sauƙi ne za a ba su. To masha Allah, to ba matsala. To madalla, to madalla, madalla.
Bakare.
Ba Allah lafiya?
Alhaji, ya kamata ka taimaka min. Na zo wajen ka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ya kamata ni ma yanda kake wadaka da kuɗaɗe, ka nuna min yadda ake samun kuɗin nan, ni ba na more wa rayuwata.
A'a, bawan Allah, ai shi arziki ba wai azube yake a wani waje a nuna maka ba. A'a, tsayawa za ka yi, kai furin fujima. Duk mutumin da ya gani mai arziki sai da i furin fujima sannan ya sa addu'a sai kuma wani ya zama sila.
Na je wajen malaman sun tabbatar min da cewa abokin arziki na ne bai zo ba. Yaushe abokin arzikin nawa zai zo har na samu abin duniya? Ni kuma ba zan zauna in ta jiransa ba, saboda shekaruna suna sake yin nisa.
A'a, bawan Allah, kar ka damu. Ai shi arziki Ba wani zaka jira ba, a'a, Allah zaka jira lokacin da ya ga dama sai ya baka. Duk muna hawa wannan manya-manyan motocin sai da muka mun sha wahala. To je kai ma ka dogara da Allah, kai ta addu'a, wallahi zai baka.
Na daɗe ina yin addu'a, amma har yanzu ban samu kuɗi ba. Kawai ka nuna min inda kuɗi suke in je in samu kamar yadda kai ma ka samu.
A da gaskiya ne. To ba Allah na fahimci Allah ya tsine ma albarka. Na kai ba dan arziki ba ne kai. Kai da arziki sai ka ji an ce wai wane ya arziki. In na ga tsinannen ne. Allah ya tsine ma albarka.
Yanzu ba za ka nuna min inda arzikin ne yake ba ko ta halin kaka in samu nawa?
Kwashi. In canja ma suna yanzu sai ma ɗaiɗai a gurin nan inda ka san irin anewa ciyawa ɗaiɗai in ba haka na sai maka ba shege ne wannan gurin mara mutunci. Ha?
Yanzu kai ba za ka taimaka min ba yadda nake ta fama nake ta go and come ban samu kuɗin nan ba.
To zo zo ka ji, zo ka ji. Ɗauki gudana. Daga nesa daga nesa daga tau a dinga wallahi yanzu muka ya shige yanzu nan ban Allah da yanzu muka ya shige sai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har haka wannan zamani ya lalace. Haba baiwar Allah, ke fa musulma ce kuma 'yar gidan musulmai ce. Me yasa zaki fito tare da surarki a titi kina bayyana tsiraicinki? Ki tuna cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da matar da take fitar da tsiraicinta a titi ba tare da halal ɗinta ba. Kamata ya a ce kin bari al'umma ta taru an shaida cewa wanda zai kalli wannan sura take mijinki ne kuma mallakinki ne. Amma ba tare da kina fita a titi kina burge mutanen da suke a titi ba. Kuma idan kika fita babu wa'inda zaki burge sai dai fasikan kan hanya, amma ba wa'inda suke tare da imani na Ubangiji ba.
Hajiya, ina so ki sani babu wanda yake nuna min soyayya in ba ke ba. Ke kaɗai ce kike so na a matsayinki na mahaifiyata. Amma kowa ganina yake a banza saboda bani da komai. Ko da na yi magana a cikin dangi, magana ta ba komai ba ce, ba a ɗaukanta da muhimmanci, ba a ɗaukanta da muhimmanci saboda bani da abin duniya. Hajiya, ina so ki bani dama. Zan fita zan nemi arziki ko ta halin ƙaƙa.
Subhanallahi, subhanallahi. Wannan wace irin kalma ce? Wace irin kalma ce wannan? Shi rashi hauka ne? Talauci hauka ne? Shikenan sai ka rufe ido ka shafa idanunka toka ka dinga neman ka shiga wani layi na daban ka bar hanyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka ce ko ta halin kaka, ko ta halin kaka fa komai zaka iya yi kenan. To ba da ni ba. Wannan kalaman naka ka gyara su. Wannan ba furuci ba ne mai kyau. Yau ka miƙa wa Allah lamarinka. Allah kuma yana tare da kai, yana kuma sane da kai, babu mantuwa a cikin tsarin Allah.
Ba don komai zan nemi wannan arzikin ba. Zan nema ne domin na yi ƙima da daraja a idon mutanen duniya. Ni ma a ɗauke ni a matsayin bil'adama. Amma yanzu mutane ba sa ganina da wata ƙima ko daraja.
To kima da kake nema ka yi kuɗi ka kima, akwai kuɗin da za ka yi ka zama baka da kima a idanun mutane. Mutane nawa ne ga su nan suke da kuɗin ba su da kima. Kuma arzikinka ƙwaya ɗaya ba za ka rage shi ba a duniya sai ka karɓe shi. Don me bawa zai damu kansa? A'a. Wani rabon kana zaune kana kwance a gadonka a ƙuryar ɗaki zai zo ya same ka. Wani rabon kuma sai ka taka ka je ka samo shi. Wannan ba zan hana ba. Ban san abin da Allah ya ɓoye ba. Amma zancen ko ta halin kaka ba na so kan in ƙara ji. Yawwa.
Nake yi, fita za ka yi ne? Don girman Allah, ka taimaka, ka tausaya wa rayuwata, kai mun magana. Wallahi tallahi rashin magana nan taka ba ƙaramin ɗaga min hankali yake yi ba. Tun jiya nake yi maka magana amma ka kasa.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Ya mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi alamu sun nuna min za ta fashe.
Me za ta fashe?
Yanzu ya za a yi kenan, me mafita ƙawata? Ya ɗan Ladi zai mun haka saboda Allah ya mutu ban sani ba.
To idan mutum ya tashi mutuwa faɗa yake yi?
Amma dai ɗan Ladi bai kyauta min ba. Wallahi bai kyauta min ba. Akwai alkawari tsakanina da shi, ai kamata yadda zai mutu in sani ko mu warware abin da yake akwai. Ya za ki ce zan yi sabo? Da ya san zai mutu sai ya aiko a gaya mun ko? To, shi kenan sai mun haɗu. Ɗanladi ya mutu. To ni yanzu me mafita ta a wannan al'amari?
To kin ji halin da na shiga. Wannan shi ne dalilin da yasa na ce ki zo. Kuma gani ne asiri na yana neman ya tonu. Ni ko da kunyar duniya. Gara ba duk abin da zai faru wallahi ya faru.
Kai, kai Hajiya, wannan zancen naki bai yi ba. Ai da kunyar lahira wallahi gara ta duniya. Ki haƙura ki karɓi wannan abun. Wannan abu fa da yake faruwa daga ke sai shi a cikin gidan nan shine babban rufin asiri. Amma ki ce ki ji kunya a lahira wanda za a tara duk duniya kowa na kallon ki. Me za ki ce wa Allah akan wannan magana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne. Ai ni cewa ne kawai gara ai wacce za a yi.
A'a, a'a, kar ki fara wannan magana. Ki karɓi wannan shine ƙaddarar ki. Ki karɓe shi da hannu bibbiyu. Daga ke sai shi, ku kaɗai kuka san abin da yake faruwa.
Ai ni gani ne kawai da aji wannan kunyar gara da abin da zai faru kawai abin da ya tafasa ma ya ƙone.
Kar ki yarda da wannan. Idan kika ga dama ki sake anguwa. In kin ga dama ki sake gari. Kina fa tashi babu wanda ya san me ya faru. Dan me zaki yarda ki karɓi wani abu ki ce wai gara ki ji kunya a lahira da a duniya? To gaskiya ni a shawarata gara kunyar duniya da kunyar lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka ne, na yarda da kaddara.
Ki je wajen ƙawata. Za ta sanar da ke yadda abubuwan duniya suke.
Menene amfanin zuwa gurin ƙawarki? Matsawar ba zan samu abin da zuciyata take so ba.
Ba za ki gane ba. Zuwa wajenta iya da mahimmanci a wajenki. Idan kika je sau ɗaya, sau biyu, na san insha Allahu za ki gane abubuwa da baki taɓa tunaninsu ba.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
Idan kika je, in har baki gane maganganunta akan yadda rayuwa take ba, to ki dawo, insha Allahu ni kuma zan sanar da ke yadda rayuwar duniya take.
Ya zama min wajibi, ya zama min tilas in bar gidan nan. Dole ne, dole, dole na yau sai na fita na bar muku cikin gidan nan. Dama wannan gidan ba dan ina buƙata ni ina da sha'awa na gina shi ba. Wannan gidan na gina shi ne saboda rayuwarku. Na gina shi ne saboda jin daɗinku. Abin da zai sa a yau ban taka kafa na bar wannan gidan ba, abu ɗaya ne kacal bai kai guda biyu ba. Sai kin fito fili tsakaninki da Allah. Sai kin dubi girma irin na Allah. Sai kin dubi yadda za mu tsaya da ke gobe alkiyama, ga ni ga ki, ga wannan yarinyar, ga ubangijin da ya halicce mu, kin faɗi inda kika samo ta. Sai kin gaya min gaskiyar magana a kanta. Sannan zan haƙura in zauna cikin wannan gidan.
Dama na ce yau Allah ya yarda malam. Wannan jakayan da ka ajiye ta a nan za ka bar ta domin na shirya gaya maka gaskiya.
Babu wani tukuici da ya rage kai min a rayuwa wanda kawai ka fito ka aure ni. Saboda sanin kanka ne, kai ma ka sani dukkan wata rayuwa da miji da mata suke yi muna yin ta ne da kai. Babu wani abu da mace take yi wa ɗa namiji wanda mijinta ne haƙƙi a kanta wanda ni bana yi maka shi. Kawai matsalar ita ce yanzu a gida an takura min, wallahi baka ga yadda aka buɗe min wuta ba. Akan sai na fito da mijin in yi aure. Idan ba haka ba kuma za su bani wanda ba nasu. Kuma idan aka yaka wallahi zuciyata za ta iya bugawa.
Ba na son fa na rasa ka.
Ki yi haƙuri. Kawai ni abin da nake gani yanzu, ai ni da ke mun zama miji da mata. Kawai abu ɗaya ne ya rage mana, a tara mutane a shaida da cewa kin zama matata, na zama mijinki. Sai dai ma kin san babban matsalar kawai abin da yake faruwa, rashin kuɗi. Dan da a ce ina da wani abu yanzu, da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba.
Haka ne wallahi. Ni abin ma da yake mugun ɗaure min kai a rayuwar nan. Wai yanzu da ake fifita bid'a fiye da sunna. Ba da ban wannan bid'a bid'an ba, da tana an riga an wuce wannan gurin wallahi.
Gaskiya ne. Amma kawai ni abin da nake gani, kar ki damu, tunda ina son ki. Kawai bakin ki yana faɗan soyayya ne, amma da za ki ga cikin zuciyata irin son da nake miki, da za ki yi mamaki. Ina son ki. Kawai dai kin san komai yana da lokaci, kuma Allah ya ban mu tare.
Abin da nake so da ke, ki yadda da wannan zaɓi da muka yi miki, domin zaɓin iyaye shine mafi alkhairi ga 'ya'yayensu.
Na yadda na amince baba, na karɓi zaɓin da kuka yi min. Kuma zan aure shi, amma ina so ku sani cewa har gobe ni Ɗanladi shine zaɓin raina kuma shi nake so.
Kina ƙaunar Ɗanladi?
Ƙwarai kuwa baba, saboda wallahi ni shine kaɗai mafi soyuwa a cikin rayuwata.
Ni dai shawarar da zan baki, ki yi amfani da abin da iyayenki suka umarce ki da shi don baki da maganar da ya wuce sama da tasu.
Babu yanda na iya. Dole na fifita maganarsu sama da ta kowa a duniya. Amma kuma ina so ki san wani abu. Daga kaina za a fara matar mutum biyu.
Ban gane ba.
Sai ni matar Ɗanladi da Hamza. Kin ga kenan Ɗanladi shine mijina. Hamza kuma shine zaɓin iyayena. Kin ga na amsa sunana na matar mutum biyu. Na zan sa kaina. Iyayena sun riga sun raba ni da kai. Sun ce sun zaɓa min wanda zan aura ba kai ba. Saboda sun ce kai ba za ka aure ni ba. Don haka dole mu rabu, wallahi. Ba da ban mahaifina ne ya gaya min wannan kalmar ba. Wallahi babu abin da zai hana ban zage shi ba. Amma kawai dan dai bayan da zan yi, mahaifina ne ya riga ya gaya min, kuma kai ma ka san mahaifi ba abin wasa ba ne ba. Amma babu matsala. Raba mu kaɗai suka yi, amma zuciyoyinmu suna tare. Sabida kai hanta da jini na ne. Ko sun min aure ba mu taɓa rabu.
Baba, me zai hana a ba wa Ɗanladi Karime ko da ba shi da ko sisi?
Ke? Wannan magana kika zo min da ita? Ji nake ma wata magana arziki kika zo min da ita?
In ba a yi haka ba fa baba, nan gaba za a iya samun matsala.
Zuciyata ta sha faɗa min cewa zan rayu da kai kuma zan mutu da kai. Ashe ba gaskiya take faɗa min ba.
Ni ma zuciyata tana cikin damuwa.
Can kasan akwai wani kulle. Ba gani
Kawai dai na ɗauki wannan a mataki na ƙaddara.
Allah da dalili.
Babu yadda zan yi.
Ban taɓa tunanin wannan baƙar ranar za ta riske ni ni da kai a cikin rayuwarmu ba.
In ka binkita ashe
Ashe akwai ranar da za ta zo iyayena su mallaka wa wani ni ba kai ba? To wallahi tunda iyayena suka ba wa wani ni. Ni kuma na riga na mallaka maka kaina. Zan zo gare ka tun kafin na je gare shi. Na yarda zan aikata dukkan abin da kake so. Na yarda kuma da
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a.
Kina ganin wannan maganar da kika gaya masa daidai ne?
Shi ke dafa dutse.
Na riga na yi wa zuciyata alƙawari sai na cika mata dukkanin wani burina.
Kuma sai yanzu tun ɗazu ina jiran ki. Me na zama a sama to? Ya haƙuri, zauna a nan. Ya haƙuri, sauko kin ji?
Rayuwa ta duniya ashe za mu da mun
Malam, wannan yarinya gaskiya a haka na same ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
san akwai wani kulle.
Umma, Umma, dama malam ba mahaifina ba ne Umma.
Ba gani ba ga kai ba, ba ga mai tsoron Allah da dalili.
Umma, dama malam ba shi ya haife ni ba.
Rayuwar mu ta juya, rayuwar mu ta canja. In ka binkita ashe akwai wani sirri wanda baka sani ba. To ka lalaba cikin duhu ga mukullin hasken baka gani ba.
Umma, dama ashe malam ba mahaifina ba ne Umma.
Ka da zuri'a ka ta fitina
Umma, dama ashe malam ba shi ya haife ni ba Umma.
Allah shi ke gyara duka bawa idan muna addu'a. Mai haƙuri shi ke dafa dutse ba mai
Gaskiya ne, ba malam bane mahaifinki Karima, Ɗanladi ne mahaifinki.
banda
Kuma a halin yanzu Ɗanladi ba shi a duniya, ya rasu.
wani ɗaki banda ba
Me yasa Umma baki gaya min ba?
masu san
Abin alheri kake faɗa ai ba na tsiya ba. Ta ya za a yanzu zaunar da ke in baki wannan labarin in ba don yau ranar dole ba? Ke ma kin san ba zai yiwu ba Karima.
Umma, na yi da na sanin abubuwan da na yi wa malam. Na yi da na sani Umma. Na yi da na sanin abubuwan duk da na yi mai.
Ni ma na yi nadaman faruwar wannan ranar. Ban taɓa tunanin za ta zo min ba.
Na yi da na sanin ganin wannan ranar Umma. Na yi da na sani.
Na fi ki da na sanin ganin wannan ranar. Wallahi na fi ki da na sanin ganin wannan ranar a yau.
Umma, ni yanzu ya zan yi? Ya zan yi Umma? Na tabbatar abubuwan da na yi wa malam in ɗan Ladi ne ba zai taɓa ɗauka ba kuma ba zai taɓa jurewa ba Umma. Ina ma malam shine mahaifina da ya haife. Na da na sani Umma, tafiya zan yi Umma.
Ki je ina?
Duniya zan shiga Umma.
Ki shiga duniya? To kina shiga duniya ni ba zan shiga. Na rantse da Allah kina Alƙur'an kina shiga ina shiga ya ga wacce ba a yi.
Umma, tafiya zan yi, ba zan iya zama ba.
Tafiya ne za mu yi ba za mu iya zama ba.
Ke Karima ke! Wannan ba rukan wannan ba nan ce. Dan menene zaki kashe kanki? Saboda an gaya miki an ce miki ni ba babanki ba ne shi zaki kashe kanki. Kin san irin bala'in da mutum yake jefa kansa ko in ya kashe kansa? Haɓa Karima. Kina ƴan musulmi. To da kai kanki sake wannan tunani kin ji ko? Duk irin wannan abu da zai zuciyarki, shedan ne zai harba miki irin wannan abu a cikin zuciyarki, kar ki sake ji ko?
Abba, Abba, dan Allah ka yafe min Abba. Abba, Dan Allah kai haƙuri abubuwan da na maka, kai haƙuri ka yafe min Abba, dan Allah kai haƙuri.
To Karima, ki daina kukan haka, ya isa. Ki shiru da Allah, ya isa. Ya isa. Da farko kina ta faɗar cewa kin tuba, kina neman yafiya ta ko? To ina son maki albishir da cewa ba ke da kike cikin gidan nan a mazaunin yata ba. Wallahi a rayuwata babu mutumin da na taɓa kwana da shi a cikin zuciyata.
Na yi nadama Abba, ka yafe min.
Duk lokacin da zaki yi min abu da sandar kika yi da sannan nake cewa Allah Ubangiji ka yafe mata, ni na yafe mata. Saboda haka maganar afuwa ta riga ta je kafin ki zo ki neme ta. Kina ji ko? Babu komai. Za mu ci gaba da zama da ni da ke a cikin gidan nan. Ba ki da wata matsala tare da ni. Kina ji ko?
To Abba, na gode.
Amin.
Amma Abba, ina da tambaya. Shin zan ci gaba da zama a cikin gidan nan a matsayin 'yarka ne? Ko kuma ya za a yi?
Babu wani yadda za a yi. Sunanki ‘yata. Kamar inda duniya take ganin ‘yata ce ki. ‘Yata ce. Ba ki da bambanci da yadda na haifa. Kuma idan Allah Ubangiji ya kaddara na riga ki mutuwa, za ki ci gado. Idan Allah Ubangiji ya kaddara kin riga ni mutuwa, zan ci gadon ki. Abin da isa na faɗa haka, magana ce doguwa ta harkar ilimi. Amma fa ba doguwa ba ce saboda rayuwar da muke ciki, saboda rayuwar da muke ciki a yanzu akwai talala, akwai musiba wajen a haifar wa da ɗa cewa shi ba ɗan gida ba ne, ko ita uwa tana da matsala ta shigo da ɗa ta bayyana, bayyanawa ta fi masifa, ta fi bala'i a kan ta rufe ɗin, saboda bayyanawar ta lalata rayuwar yaron gaba ɗaya, ko ta lalata rayuwar ɗan gaba ɗaya, ba zai sake wata rayuwa ta arziki a gaban mutane ba, ko kuma 'ya'yan gaba ki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya aikata abin da za a sare wuyansa, ma'ana za a kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya rufe wannan maganar bai zo ya faɗa ba, to ganin damar Ubangiji ne ya yi masa gafara, ganin damar Ubangiji ne ya yi masa azaba. Wannan rufewar da ita ruhu. Manzo Allah ya ce amma duk mutumin da ya miƙo mana wuyansa akan ya aikata abin da ya cancanci a sare kansa, to manzo Allah ya ce za mu zartar masa da haddi, za mu sare kansa. Sannan a cikin wani nassin hadisin yana cewa idra'ul hududa bishubahati, haddi wanda za a cire jini, haddi wanda za a kashe mutum, haddi wanda za a cire hannun mutum, haddi wanda za a cire kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga ba da kariya da wannan haddin da ba da shubuha ga mutumin da yi. Misali, shi wani ya zo gabansa ya ce masa ya rasulullahi na aikata zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai taba ta kai matar, inda ya bar wannan aikata zinar da iya tuba Allah sai ya yafe masa, ba sai ya kawo kansa an sare ba. To saboda haka wannan magana babu wanda ya santa a duniya da kani sai ke sai mahaifiyarki. Dan haka akan wannan gwadaban za a tafi. Kuma ke meye ruwanki? Ke kika aikata lalatar? Ita kuma mahaifiyarki wani abu ne mai sauƙi ubangijinta a yau ya yafe mata. Ni da ta ci amanata na yafe mata. Ba shi kina magana ta wuce ba. Daga ƙarshe abin da zan ce, Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin Abba, na gode.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.